Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba zai halarci taron sauyin yanayi mai taken COP27 ba, wanda zai gudana a garin Sharm el-Sheikh na ƙasar Masar. A madadin haka, Buharin ya umarci ministan muhalli Muhammad H. Abdullahi ya wakilce shi a taron wanda zai gudana tun daga ranar 6 zuwa 18 ga watan Disamba shekarar da muke ciki ta 2022. Shugaban ƙasar da yana birnin London yanzu haka domin a duba lafiyarsa bayan da ya fita daga Najeriya a ranar Litinin. Ministan zai jagoranci tawagar ƙasar nan a ɓangarorin taron da suka karanta jawabin da kuma wato a ɓangarorin taron tare kuma da karanta jawabi. Haka zalika zai halarci tarurruka game da shirin Najeriya na sauya alƙiblar makamashinta. Sauran ministoci biyar da za su yi wa ministan rakiya sun hada da ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad, da ministan lantarki Abubakar Aliyu, da ministar agaji da ci gaba Sadiya Umar Faruk, sai ministan albarkatun gona Muhammad Mahmud Abubakar, sai kuma ministan ruwa Suleiman Hussein Adamu. Taron kuma shugaban kwamitin zaɓe ta Majalisar Wakilan ƙasar nan Aisha Jibril Dukku ta jaddada cewa an tsara zaɓen shekarar 2023 ta hanyar da aka toshe dukkanin wata kafa ta yin maguɗi. Aishatu Dukku na magana ne a taron wayar da kai ga masu yada labarai ta yanar gizo na mazaɓarta akan nagartattun hanyoyin yada labaru domin gudanar da zaɓen a bisa doka da oda. Aishatu Dukku ta ce ko da wani ya yi karambani na rugawa da akwatin zaɓe don wargaza sakamako na aikin baban giwa ne, domin ko na'ura kai tsaye take ɗauka da ƙida tare da ƙidaya ƙuri'un da aka kaɗa. Haka zalika ta ce sabuwar na'urar na da tsarin gane mutum ta hanyar hotonsa, ko da kuwa yatsunsa sun suɗe saboda noma ko wani aikin ƙwadago. 'Yar majalisar ta kuma buƙaci 'yan Najeriya da su fito kada wato su fito kwansu da ƙwarƙwatarsu su kaɗa ƙuri'u ga dukkanin wanda suke so ba tare da shakka ko kuma shakkar rashin yin adalci ba. To dangane da wannan batu, jam'iyyar PDP ta kaddamar da yaƙin neman zaɓen ɗan takarar gwamnati a jihar Yobe tare da shan alwashin samar da ayyukan yi. Mataimakin shugaban jam'iyyar ta PDP na shiyar Arewa, Garba Iliya Damagum, ya bayyana zaɓen shekarar 2023 a matsayin wata dama ga matasan ƙasar nan su zaɓi shugabanni da za su samar da guraben aikin yi a Najeriya. Damagum ya yi wannan kira ne a yayin ƙaddamar da ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Yobe ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP a garin Guru na jihar Yobe, inda ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar shine zai iya cirewa Najeriya kitse daga wuta. A yayin taron an ƙaddamar da ɗan takarar kujerar gwamnan jihar Yobe a babban zaɓe mai zuwa, Sharif Abdullahi, tare da mataimakinsa Sadiq Abubakar. A cewar mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar Arewa, Iliya Damagum, Najeriya na fuskantar matsin tattalin arziki tun shekaru 7 da suka gabata. Sannan ya buƙaci 'yan Najeriya da su zaɓi shugabannin da suke da kishin matasa a zuciyarsu.
Dama ta zo da za ku canja rayuwar, za ku canja gwamnatin da take wahalar da ku. Daman nan ba a ko'ina take ba, tana hannunku. Abin da ake so lokacin zaɓe ba yawan surutu, ba yawan ba. Ku sani cewa wasunku suna so su yi makaranta, suna sana'an abin yi. Saboda haka shi daman da ya zo muku ku samu wannan ingantaccen rayuwa. Tashi ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar a matsayin shugaban Najeriya 2023 insha Allah.
Masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP sun bayyana yaƙinin da suke da shi na cewa ɗan takararsu shine zai lashe zaɓen shekarar 2023 da ƙuri'u masu rinjaye.
Mun kawo shi don cibiyar PDP ne. Mun fara da sa'a, za mu kare da sa'a insha Allah. Kuma PDP ba ta taba samun haɗin kai kamar yanzu duka iyaye nan da na ƙasa da na jiha da na local government, kowa yana nan. Haka to wallahi ba wasa mu Mun zo mu ci zaɓe ne, mun zo mu kauda handama da babakere da kwana a waje da yawan banza da zaman banza. Insha Allah za mu karya gwamnatin da ba ta yin abin da ya dace. Wani ya ce na Kannywood, watakila haka ne.
Da za mu canja su, za mu canja su daga yanzu zuwa baɗi insha Allah. Kuma jama'a, Allah ya yarda za mu kawo canji. Za a daina wulaƙanta ma'aikata, za a dinga biyan albashi a kan lokaci, za mu inganta harkar noma, za mu kawo sana'a kala-kala ma 'yan ƙasa, za mu haɗa kan jama'a kuma za mu mutunta su. Jama'a, idan kowa ya koma, mun ba shi wakilci, idan ya tafi ya wakilce mu, ya yi kamfen, ya kawo jama'a saboda mu kada azzalumai.
Jam'iyyar PDP a jihar ta Yobe na da ƙwarin gwiwar samun nasara a dukkanin matakai. Sa'annan ta karɓi wasu 'ya'yan jam'iyyar APC da suka yi sauyin sheƙa zuwa jam'iyyar tasu ta PDP. A nan kuma ƙungiyar 'yan jaridu ta Najeriya reshen jihar Kano ta yi tir da dukan wani ɗan jarida da ake zargin ɗan majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa ya yi. Sanarwar da shugaban reshen Abbas Ibrahim da sakatarenta Abba Murtala suka sanya wa hannu, duk da cewa batun na gaban kotu da rundunar 'yan sanda, ya yi fatan a yi binciken kwakwaf a kan lamarin. Sannan ƙungiyar ta ce ita ma za ta kafa kwamitin ta mai mutane uku domin yin wani kware-kwaren bincike na daban domin gano gaskiyar lamarin. Ana zargin ɗan majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa da naushin wakilin jaridar Leadership a gidansa a yayin wata hira da suka je yi da shi a farkon makon nan. An ce ɗan majalisar ya fusata ne a sa'ilin da aka yi masa tambaya akan zargin da ake yi masa da jifan mataimakin, wato ɗan takarar mataimakin gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC Murtala Sule Garo da kofin shayi, a yayin da ya ji masa ciwo a hannu yayin wani taro a gidan mataimakin gwamnan jihar Nasiru Yusuf Gawuna. Ita ma dai majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi Allah wadai da al'amarin tare da yin kira ga uwar jam'iyyar APC ta ƙasa ta ɗauki mataki. Hukumar EFCC mai yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annaci ta ce tana sanya idanu a kan gwamnonin ƙasar nan guda uku sakamakon yunƙurinsu na halasta kuɗaɗen haram da biliyoyin kuɗin da suka tara ta hanyar biyan ma'aikata albashi a hannu a maimakon ta banki. Shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa ya shaida wa jaridar Daily Trust cewa dakarunsa za su ci gaba da kai samame a kan 'yan canji game da zargin ɓoye dalar Amurka, wanda hakan ke sa darajar tana hauhawa. Duk da cewa Bawa bai faɗi sunan gwamnonin ba, ya ce biyu daga cikinsu daga arewacin ƙasar nan suke, inda ɗayan yake a kudanci. Da yake ya ce bayanan sirri da suka samu sun nuna cewa gwamnonin sun kammala shirin fito da kuɗin ta hanyar biyan ma'aikatansu na jiha da wato da tsabar kuɗi a maimakon ta banki kamar yadda aka saba. A cewarsa, ko da aka tambaye shi ko EFCC za ta yi wa gwamnonin sammaci, Bawa ya ce suna dai sanya idanu a halin yanzu. EFCC na ɗaukar mataki ne a baya-bayan nan bayan da Babban Bankin Najeriya ya sanar da shirin sake fasalin takardun kuɗaɗen naira 200 da 500 da 1,000, inda ya ba da wa'adin kwanaki 47 ga al'ummar ƙasar nan da su kai tsofaffin kuɗinsu banki. Wasu masana na ganin cewa hakan na da nasaba da ƙarin karyewar darajar naira. Bankin na CBN ya ce za a fara amfani da sabbin takardun kuɗin ne tun daga ranar 15 ga watan Disamba shekarar 2022 da muke ciki. A nan kuma hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar nan NDLEA, Janar Buba Marwa mai ritaya ya ce hukumar na buƙatar ƙarin ƙwararrun karnukan farauta da ke shinshino ɓoyayyun ƙwayoyi. Marwa ya bayyana cewa farashin kowane ɗaya daga cikin karnukan ya kai dala 20,000, kwatankwacin naira miliyan 18. Ko da yake Bai yi ƙarin haske ba akan adadin karnukan da yanzu haka hukumar ta NDLEA ta mallaka. Marwa ya bayyana haka a gaban kwamitin Majalisar Wakilan ƙasar nan akan muggan ƙwayoyi domin kare kasafin kuɗin da aka ware wa hukumarsa ta NDLEA. Marwa ya ƙara da cewa a baya-bayan nan gwamnatin Jamus ta baiwa NDLEA tallafin ƙwararrun karnuka, a yayin da a gefe guda kuma ƙasar ta Jamus ke kan gina wata makarantar horas da karnuka ta ƙasashen Afirka ta Yamma a birnin Legas. Ginin wannan makaranta zai laƙume kuɗi har Euro miliyan 6, kamar yadda shugaban hukumar ta NDLEA ya bayyana. A nan kuma ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross ta ƙaddamar da wata gidauniyar gaggawa da zummar tara kuɗin Swiss francs na ƙasar Switzerland har miliyan 13, kwatankwacin sama da naira biliyan 5, domin taimaka waɗanda ambaliyar ruwa ta afkawa a faɗin tarayyar ƙasar nan. Ƙungiyar ta ce tsabar kuɗin naira biliyan 5 zai zama gudunmuwarta ga tarin iyalan da ambaliyar ta ɗaiɗaita a sassan ƙasar nan. Babban sakataren ƙungiyar Abubakar Kende da ke bayyana wannan yunƙuri a Abuja ya ce mutane miliyan 2.800 ne wannan bala'i ya shafa, kuma aƙalla rayuka 612 ne suka salwanta a mummunar ambaliyar da Najeriya ta fuskanta. Abubakar Kende ya ce tarin gidaje sun rushe a yayin da ambaliyar ta yi awon gaba da dukiyoyin biliyoyin nairori, baya ga wasu mutum 1,500 da suka jikkata. Red Cross ta bayyana cewa ambaliyar ta raba mutane sama da miliyan 2 da gidajensu ba tare da sun ɗauki ko allura ba. Ambaliyar ta bana dai ita ce mafi muni da Najeriya ta gani a shekarun baya-bayan nan, inda ta shafi kusan dukkanin sassan ƙasar da lamarin da ya jefa miliyoyin jama'a a halin ƙaƙanikayi. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa ƙananan yara miliyan 14,700 a Najeriya, galibinsu 'yan ƙasa da shekaru 5 da haihuwa, na cikin haɗarin kamuwa da cutar tamowa, wacce ƙarancin abinci mai gina jiki ke haddasawa. UNICEF ta bayyana cewa idan har ba a ɗauki matakan da suka kamata ba a shekarar da muke shirin bankwana da ita, yara miliyan 13 za su fuskanci cutar tamowa, a yayin da wasu miliyan 1.700 kuma za su fuskanci matsananciyar cutar ta tamowa, galibi a yankin arewacin Najeriya. Asusun na UNICEF ya ce abin takaici yadda alƙaluma ke nuna mutuwar ƙananan yara 100 'yan ƙasa da shekaru 5 da haihuwa a duk bayan sa'a guda a Najeriya, a yayin da wasu yara na daban miliyan 12 ke cikin halin matsanancin rashin abinci. Shugaban sashen abinci mai gina jiki na hukumar ta UNICEF a Najeriya, Nemat Hajeebhoy, ta ce yara a Najeriya na halin tsananin buƙatar abinci mai gina jiki, duba da yanayin da ƙasar nan ke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da sanya iyalai gaza samun isassun abinci. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU na shirin sake komawa yajin aiki bayan da ta zargi gwamnati da rashin cika alkawarinta na biyu na biya musu buƙatunsu. A wata tattaunawa da mataimakin shugaban ƙungiyar da BBC ta yi, Dr. Chris Piwuna, ya ce ƙungiyar na shirin gudanar da taron gaggawa domin yanke shawara akan matakin da za ta ɗauka a cikin kwanakin nan. A cewarsa, za mu haɗu a nan gaba mambobinmu, sa'an nan suna mana tambayoyi, dole mu haɗu mu san amsar da za mu ba su. Malaman dai na ƙorafi ne akan yadda suka ce gwamnati bata biya su albashin watanni 8 da suka yi suna yajin aiki ba. Ya ce babu ko guda daga cikin alƙawuran da suka yi da gwamnati da aka cika. Ya ƙara da cewa ba su rubuta wasiƙa sun ce sun ƙara mana albashinmu ba yadda muka buƙaci su yi. 'Yan sandan ƙasar nan sun kama wasu mutane bakwai akan zargin cin zarafin wata mace mai shekaru 40 a jihar Enugu da ke shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan ta hanyar yi mata tsirara da kuma dukanta. A cikin ƙorafin da ya aike wa 'yan sanda, wani mai fafutukar kare haƙƙi ya ce rukunin mutanen sun afka gidan matar ne bayan da suka zarge ta da shiga wani daji mai tsarki domin yin farautar dodon koɗi. An ce mutum aƙalla 10 ne suka shiga gidan matar, inda take zaune da 'ya'yanta huɗu da kuma mahaifiyarta.
Sun yi wa matar tsirara kuma suka tilasta mata zagaye garin suna dukanta da sanduna. An ceto matar daga baya kuma aka kai ta asibiti, amma rahotanni suka ce tana jin jiki sosai. Matar da maharan mazauna yankin Agunase Afam Mako, wato mazauniya yankin Agunase Afam Mako ce ta jihar Enugu. A nan shirin namu zai ja birki, alabashi bayan mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da kasafin fiye da naira biliyan 245 ga Majalisar Dokokin Jihar Kano. Ku biyo mu a sashen labaran tattalin arziki da kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Tuma da labarkanmu da dawowa. Kuna iya bibiyar mu adireshin mu na intanet channelstv.com ko kuma ku lalube mu a shafin sada zumunta na YouTube ta hanyar yin amfani da wayoyinku na hannu kirar Android ko iOS daga rumbunan wayoyin na adana bayanai. Da zarar kun sauke manhajar tamu ta Channels TV ko Channels 24, to babu shakka za ku ci gaba da samun labarai da dumi su a tafukan hannunku. Haka kuma an tsara manhajar mu ta shaidun gani da ido domin ku riƙa aiko mana da hotuna ko bidiyo ko kuma labaran da ke faruwa a yankunan da kuke. Da zarar kun sauke wannan manhaja, sai ku dangwale ta da ɗan yatsa, sa'an nan ku shafi kanta, nan take kuma za ta buɗe muku wani jadawali. Daga nan kuma sai ku bi ƙa'idojin da aka zayyana domin aiko mana da saƙonni. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kuma shirin namu zai dora, inda gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da kudirin kasafin kuɗi na naira biliyan 245.3 ga Majalisar Dokokin Jihar Kano na shekarar 2023. A shekarar da ta gabata, Ganduje ya gabatar da sama da naira biliyan 196 ga Majalisar Dokokin ta Jihar Kano na shekarar 2022. Ƙudurin kasafin kuɗin na shekarar 2023 da aka gabatar yana da biliyan 144.6 a matsayin kasafin manyan ayyuka, wanda ke wakiltar kaso 59 cikin 100 na jimillar kasafin kuɗin, a yayin da kuɗaɗen da ake kashewa akai-akai na cikin ƙudurin da aka gabatar ya kai sama da naira biliyan 100, wanda ke wakiltar kaso 41 cikin 100 na kasafin. Kamfanin sufurin jiragen sama na Emirates ya soke zirga-zirgarsa zuwa Najeriya saboda kudadensa da ya ce gwamnatin ƙasar nan ta hana shi taɓawa. Kamfanin na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ya ƙara da cewa har yanzu bai samu kasansa ba na dala miliyan 260 da Babban Bankin Najeriya ya sakar wa kamfanonin ƙasar, wato kamfanonin ƙasar waje, na kuɗin tikitin da suka sayar a Najeriya. A watan Satumba ne Emirates ya koma zirga-zirga a Najeriya bayan da bankin CBN ya sanar da sakin kuɗin, wanda wani ɓangare ne na fiye da dala miliyan 600 da kamfanin jiragen saman ke son kwashewa zuwa wato kamfanonin jiragen sama ke son kwashewa zuwa ƙasashensu na asali. Har yanzu Emirates bai samu nasa kasan ba daga cikin kuɗin da ya kamata ya kai gida, a cewar sanarwar da ya fitar a ranar Alhamis. Idan ba a kwashe kuɗin zuwa gida ba kuma ba tare da wani tsarin da zai tabbatar da cewa kuɗaɗen ba su ci gaba da taruwa ba, ba za mu iya ci gaba da aiki ba, balle ma zirga-zirgar mu zuwa Najeriya. Daga fannin labaran ƙetare kuma, hukumomi a ƙasar Kenya sun ce ɗaruruwan dabbobin daji ne suka mutu a shekarar da muke ciki, ciki har da giwaye 205 sakamakon tsananin fari. Ministar harkokin yawon buɗe idanu Penina Malonza ta ce dubban dabbobi, akasari masu cin itatuwa, su ne suka mutu a gidajen shakatawar ƙasar saboda ƙarancin ruwa. Ta ce adadin ya ƙunshi ɓauna 500 da kuma raƙuman daji kusan 400. A cewar Mrs. Malonza, farin da ake fuskanta a kudanci da gabashin da arewacin Kenya ya jawo mutuwar dabbobin daji, akasarinsu masu cin itatuwa. Mace-macen sun ƙaru saboda raguwar abinci da kuma ruwan sha. Yanzu ma'aikatar na neman agajin ruwa da gishiri domin tallafawa yankunan da lamarin ya fi shafa. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce hare-haren da Rasha ta kai a kan tashoshin samar da wutar lantarki na ƙasarsa ya jefa mutum miliyan 4:30 a cikin duhu a yayin da aka shiga yanayin hunturu. Cikin jawabin da ya saba yi ta kafar bidiyo da dare, Mr. Zelensky ya zargi Rasha da aikata ta'addanci a kan tashoshin. Ya ce birnin Kyiv da wasu yankuna 10 na ƙasarsa ba su da lantarki a halin yanzu. Wakilin kafar yada labarai ta BBC ya ce shugaban na Ukraine ya ce tun da Rasha ta kasa samun nasara a kan ƙasarsa a fagen yaƙi, yanzu tana ƙoƙarin kassara musu al'umma. A makonnin baya-bayan nan Rasha ta kai hare-hare da makamai masu linzami masu cin dogon zango a kan tashoshin samar da lantarkin Ukraine. Daga fagen wasanni kuma, hukumar FIFA ta buƙaci dukkanin tawagogin ƙasashe 32 da za su fafata a gasar cin kofin duniya da su mayar da hankalinsu akan abin da ya kai su Qatar, wato ƙwallon ƙafa. Kiran na FIFA na zuwa ne a daidai lokacin da cece-kuce ta mamaye gasar da za a fara a Qatar a ranar 20 ga watan Nuwamban da muke ciki, musamman game da cin zarafin ɗan adam da ake zargin ƙasar da aikatawa baya ga matakinta na haramta baɗala. Ƙasashen Turai da dama game da wasu ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na caccakar Qatar akan matsayinta na adawa da auren jinsi ɗaya da kuma yadda ƙasar ke take haƙƙin bil'adama, musamman ma akan mu'amala da ma'aikata baƙin haure. Bayanai sun ce akwai 'yan wasan ma da suka shirya gudanar da zanga-zangar lumana yayin da aka fara gasar ta cin kofin duniya domin ƙalubalantar salon Qatar na tauye haƙƙin ɗan adam. Paris da sauran biranen Faransa sun ce ba za su nuna wasannin gasar cin kofin duniya a wuraren da jama'a ke taruwa a filaye ba, duk da cewa Faransa ce ke riƙe da kofin. Tawagar ƙasar Australia ta fitar da wani faifan bidiyo inda take kira ga Qatar da ta soke dokokinta akan alaƙa tsakanin jinsi guda. Atletico Madrid za ta saurari ƙungiyoyin da ke son sayen Joao Felix, ɗan wasan gaban ƙungiyar mai shekaru 22, wanda Manchester United ta so ta saya a ƙarshen kakar bara, inji jaridar CAR wato Express. Tottenham ta cimma yarjejeniya da Atalanta domin sayen ɗan wasanta na tsakiya Ruslan Malinovskyi mai shekaru 29 a watan Janairu mai zuwa, inji jaridar Express nan ma. Leicester City kuwa na sanya idanu a kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Lorient ta Faransa, Enzo Le Fée mai shekaru 22 domin ya maye gurbin Youri Tielemans ɗan ƙasar Belgium mai shekaru 25, inji jaridar 90 Minutes. Kociyan Arsenal Mikel Arteta ya ce zai kalli dukkanin abubuwan da ke gabansa kafin ya yanke hukunci akan irin 'yan wasan da ƙungiyar ke nema domin a ƙarfafa ta da nufin ta iya lashe gasar Premier Ingila a bana, inji jaridar Express. Arteta na son ya sayo wasu 'yan wasa da za su inganta ƙungiyar ta Arsenal, inda ya fi mayar da hankalinsa akan siyo Facundo Torres, ɗan wasan gefe na ƙungiyar Orlando City mai shekaru 22, da kuma Mykhailo Mudryk, shi ma ɗan wasan gefe mai shekaru 21, inji jaridar Mail. Wacce da ita muka karkare shirin, a madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku labaran, ne Abubakar Salihu ke ce da ku wassalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.